Baba Suda, Sarkin Labari.
An yi zargin wani matashi ya yi sunguman waya ya arce, ashe wayar ɗan sanda ce.
Wallahi wayar ɗan sanda suka ɗauka kuma sun san polis ne.
To ka ji abin nema ya samu, ɗan sanda ya kama ɓarawo, majiya aka ƙare. Shi kuwa wani an yi zargin ya fake da rabon faɗa, ya sibare wayar masu faɗan.
Sai na fizge ta, na je na ajiye ta, sai na ɗauko gora na fito da gudu.
To ko daga ƙarshe mai ya faru? Ku dai kawai ku jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku zo ku raka ni mu sauke dakon shirin tare da ku gaba ɗaya. Amma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya ce sarakuna ba sa tsoron gwamnonin jihohi kamar yadda ake faɗi, duk da cewa kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya sanya su a ƙarƙashin su. Sarkin Musulmin ya ce tun kafin samun 'yancin kan ƙasa sarakuna ke mulki, kuma kowa ya san sun fi gwamnonin sanin yadda jama'arsu da ƙasarsu suke. Sarkin na wannan kalamai ne biyo bayan ikirarin tsohon gwamnan jihar Neja Babangida Aliyu da ya ce sarakuna na tsoron gwamnonin jihohinsu. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya roƙi gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 da su yi wa Allah wajen hana jama'ar jihohinsu tsugunuwa bainar jama'a. Shettima ya bayyana haka ne a lokacin da yake kaddamar da wani biki karo na biyar na amfani da banɗaki wajen biyan buƙata. Ya kuma bayyana fatan ganin an magance wannan matsala ta yin bayan gida bainar jama'a nan da shekaru 5 masu zuwa. Gwamnatin jihar Kano za ta haɗa kai da ƙungiyoyi da kamfanoni masu zaman kansu domin tallafawa mutanen da suka gamu da ibtila'i domin rage talauci a faɗin jihar nan. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan yayin taron masu ruwa da tsaki da ma'aikatar jin kai da rage raɗaɗin talauci ta jihar Kano ta shirya yau Talata nan Kano. Da take nata jawabi a madadin gwamnan Kano, kwamishinar ma'aikatar jin kai da rage raɗaɗin talauci ta jiha Amina Abdullahi Sani HOD ta ƙara da cewar gwamnatin za ta zauna da kamfanoni da masu ruwa da tsaki domin ganin yadda za su yi aiki tare wajen yaƙi da talauci a jihar nan. Daga sashin labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda al'ummar garin Birji Kwari a ƙaramar hukumar Madobi suke shan ruwan kogi mai dagwalon wanka da wankin mutane da karnuka da shanu a cikinsa saboda dole ta sa ba su da zaɓi, daga bakin Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
To bari mu fara da saƙon Alhazai Lamire wanda yake cewa Baba Suda na fama da rashin ruwa a gurare da yawa, fatan mu dai Allah ya kawo mana ɗauki. Musa Tsaure ya ce waye to Allah ya sa gwamnati ta ji kokin waɗannan al'umma. Assalam Baba Suda, gaskiya kamata shugabanni su ji tsoron Allah, su tuna za su mutu kuma akwai komawa ga Allah. Sako da Khadija Awwal Yahaya. Shi kuwa Sabiu Umar Ajingi cewa yayi babbar magana, wallahi matsalar ruwa mafi yawan ƙauyukan karkara ba a cewa komai sabida abin yayi girma da yawa, kuma irin waɗannan ƙauyukan ba za su lissafu ba. Abin da akwai ban takaici wallahi, amma akwai Allah babu komai. Allah ya kawo musu ɗauki a saƙon Minat Muhammad Khan. Saratu Sanusi Zakira ta ce Baba Suda sai dai mu yi musu fatan Allah ya kawo musu mafita. Ƙasa ta kenan wahalar ruwa ai yanzu ba ga birni babu ƙauye. Suda Allah ya kawo musu ɗauki. Sako daga Yakubu na Karayax. Maman Islam kuwa saƙon ta ce waye Allah ya kawo mafita. Bari mu karkare da saƙon Ismail Gambo Ali wanda ya ce Assalam Baba Suda, gaskiya wannan ba ƙaramin koma baya ba ne shan irin wannan ruwan, ya kamata a kai musu ɗauki.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda a wasu lokutan ake samun wasu matasa masu ƙarfin hali wajen satar kayayyakin jami'an tsaro, kuma ciki har da ma'aikatar shari'a, inda a makon da ya gabata wani matashi saboda ƙarfin hali aka yi zargin ya shiga ofishin mai shari'a ya sace wayar direbanta a ɗaya daga cikin manyan kotunan jihar Kano da suke Miller Road, inda a wannan karon kuma aka samu wasu matasa da zargin sun ɗauke wayar salular wani jami'in 'yan sanda bayan da ya manta ta a wani wuri da ke unguwar Rinji yankin Sharaɗa, kuma bayan afkuwar lamarin aka kada su don buya taliya, amma suka ce su ba su suka ɗauka ba, sai dai kuma bayan da bincike ya yi bincike ne sai aka gano cewar su ne suka ɗau wayar, har ma suka bayyana da kansu, kamar yadda guda daga cikin matasan ya shaida bayan da ya shiga hannu.
Na ɗan sanda ne, ya zo hutu a gida ne, shine ya manta wayan mu, kuma sai muka ɗauka ta muka kashe ta. Ya yi tambayar, muka ce mu kan ba mu ga wayan ba. Da ya kawo kara nan sai muka ce mu mun ga wayan, amma kuma mun sai da ita amma ga sim nashi. Tunda ya manta ta kaga ba wai mun ɗauka ba ne a jikin shi ko ba sun tawa muka yi.
Amma kuma ya tambaye ku cewar kun samu wannan wayar tasa, ko kuka nuna cewa ba ku ganta ba kamar yadda zargi ya nuna?
Eh, haka din ne, mun ce ba mu ganta ba.
To me yasa?
Saboda shi wanda ya ɗauka wayan ya riga ya kashe ta, ni kuma na shiga bayan gida. Ban san wancan mutum ya zo ba sai da an kawo mana, sai yana faɗa ya gamu gashi gashi abin da sun fara da ɗan wana. Shi ya ce shi bai ga waya ba. To akwai wanda ya gamu a wurin. Muna ƙoƙarin biyan ne sai abokin kes na sai ya gudu. Ni kuma da na gaya ne kamar zai jaza min ne ma sai na yunkurin gudu sai aka kama ni.
Matashin ya kuma bayyana nadamarsa, ko da dai ya ce abota bata yi masa rana ba, bisa tserewar da abokin aika-aikar tasa ya yi, ya bar shi a cikin jalala. Duk kuwa da cewa tare suka ci kuɗin da aka sayar da wayar.
Gaskiya ba ta yi min rana ba wannan karon kawai. Highway ne karama.
Nawa kuka siyar da ita?
14,000.
Da me da me kuka yi da kuɗin?
Abinci kawai muka ci kawai da shi na kwana 2, sai muka zauna muka yi kwana 3 muna cin kuɗi. Kaya ne muka saya kala biyu, kala ɗaya sai muka ajiye a can zango. Kuɗin da ya kare yunwa yana damun mu.
Yanzu me hakan ya jawo muku kenan?
Gaskiya abin da ya ja mana kan ba adadi ga mun sha wahala.
Amma ita wayar idan ka kiyasta ta nawa za ta kai kafin siyarwa?
Eh, za ta iya ta kai 20,000, amma kuma mun sayar da ita 14,000. Shi ya ce sai an biya shi 40,000. Shi ne abokin kes na sai ya gudu ya bar ni.
Shi mai wayar ne ya ce sai kun biya 40,000?
Eh, haka ya ce sai mun biya 40,000.
Kuɗin wayar kenan?
Eh, ni kuma ban da kuɗin da zan biya, sun ce za su kai ni kotu.
Yanzu ya kaji kasancewar gashi ka a hannun wannan runduna?
Gaskiya na ji ba daɗi mai gida. Bisa ga abin da muka yi mun san ba daidai ba ne. Don abokin kes na ya gudu ya bar ni a cikin kes ɗin. Kaga yanzu ni ne a kes ni kaɗai. Mun yana dama sosai haka.
Lallai masu abokan da aka kauce hanya sai a kiyaye, kuma da fatan hakan zai zama izina. Kuma kasancewar rundunar tsaron nan da ke yaƙi da ƙwacen waya da faɗan daba da kuma kawar da harkokin shaye-shaye ta anti-snatching phone da ke nan Kano, ita ce ta samu nasarar cafke matashin. A don haka ne jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u ya zanta da mai magana da yawun rundunar Ibrahim Garba Ahmad, wanda ya maganta akan al'amarin.
Ya ma san su, ya san babansu, abokin babansu ne ma. Yana tashi ya tuna wayarsa tana guri kaza, kuma yaran nan suna guri ba su fara tashi ba. Itan biye su ina wayarsa, sai suke cewa wai su ba su ga wata waya ba. Kawai shi kuma sai ya ɗauko su, ɗan sanda ne amma ba a nan garin yake aiki cikin jihar Kano ba. Ya ɗauko su ya kasa antifon sinacin minti 30 ta yi wuya kawai aka kira shi aka ce ya zo. Yana zuwa sai suka faɗa masa su suka ɗauki waya, ga su masu mansa masu bashi da hannunsu.
Wai wayar ɗan sanda suka ɗauka?
Wallahi wayar ɗan sanda suka ɗauka, kuma sun san polis ne. Yaran nan hatta kai da irin wannan cin amanar wai su fara taɓa mana ma'aikatan cikin jihar Kano.
Ya kuma bayyana matakin da za su ɗauka.
Kotu za mu kai su da izinin Ubangiji. Kamar inda muka saba, in dai muka yi irin wannan to fa sai mun kai mutum mun je mun gurfanar da shi a gaban alkali, ya je ya girbi abin da ya shuka.
To su ma dai masana tsaro irin su Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya ya yi fashin baki a kan batun na ƙarfin halin yi wa ma'aikatan sata.
To wannan ai ba abun mamaki ba ne, yana faruwa tunda an taba zuwa ofishin DPO ma yana cikin ofis kuma aka je aka sace motarsa kuma a jihar Kano. Saboda haka wannan ba abun mamaki ba ne don an sace wayar alkali ko kuma direban alkali ko kuma na jami'in tsaro na dan sanda. Abu ne wadda ya zama ruwan dare a yanzu. Kuma abin da muke faɗa game da irin waɗannan abubuwa da suke ta taɓarɓarewa kullum na sace-sace da ƙwace da ta'addanci domin neman kuɗi ko makamancin haka, idan mahukunta ba su tashi tsaye ba to abu ne wanda ba raguwa zai yi ba sai dai ya ƙaru, ba don kuma saboda yanayi na tsadar rayuwa da kayan masarufi da suke ta ƙara hauhawa a kulle yaumi, kuma hanyoyin kuɗaɗen shiga ba sa samuwa. To wannan in ba an yi ƙoƙari an magance su ba to ina tabbatar muku cewar abun ba zai zo ƙarshe ba. Saboda haka dole ne sai mahukunta sun tashi tsaye sun yi iya ƙoƙarin su na ganin cewar sun kawo ƙarshen wannan fatara da talauci da ake fama da shi kuma da rashin abun yi musamman ga su matasa.
To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku iya turo mana saƙonnin ra'ayoyinku a kai ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano. Kuma mun wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook a Dala FM Kano, ga kuma abin da wasu suke faɗa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Za mu fara da ra'ayin Balarabe Abban Mashahud, ya ce to fa dara ta ci gida, wannan shi ake cewa ga ƙoshi ga kwanan yunwa, ai kawai a killace su a gudanar da bincike na salsala. Yayin da Nusa Sale game da muke cewa Baba Suda, gaskiya waɗannan matasa kun tabka kuskure, ƙwace ma ya wuce kanmu mu farar hula ya koma kan ɗan sanda, to dai Allah ya shirya. Shamsuddin Gali ya ce san zuciya ne, san zuciya bacin ta, Allah kare mu daga aikin da na sani. Yayin da Abakar Isyaku Adam Zaura ke cewa Allah shiryar da mu. Hamisu Musa C yake cewa basu da Najeriya ai babu abin da ba za ka gani ba, su oga ofisa Allah ya kiyaye gaba, su kuma Allah ya shirye su, mu kuma Allah ya mana tsari da barayin waya ya kare mu. Rasma Almara'i ke cewa Baba Suda, koyaushe kasan nan ƙara lalacewa take, kwacen waya ya zama ruwan dare, Allah ka shirye da mu duniya da lahira baki ɗaya. Abdulaziz Abdullahi abin ne ya bashi mamaki, inda ya kada baki ya ce ikon Allah, sata a gidan ɗan sanda. Abba Yunusa Kibiya ya ce tashin hankali kenan, Allah ya kare mai ga mummunar kaddara. Kamisu Bala bi Kamus na Tsamawa ya ce abin bai zo da mamaki ba, a satinan da ya gabata a shirin Baba Suda kuka kawo wani manoni labarin matashi da ya sata a cikin kotu. Kai fatan mu dai Allah ya kiyaye mu da son zuciya ya ƙara mana wadatar zuci, amin. Sabitu Lawan Dan Goro kace muna kira ga wannan jami'i da ya ɗauki tsatsauran mataki dan lamarin kwacen wayan nan babbar barazana ce ga rayuwar al'umma. Da daga nan sai ya fita a guje. Umar A Masko ya ce lalle ana wata ga wata, kai dai Allah ya kyauta. Abdullahi Sale Usman ya ce tabɗi jam, lalle a gaida waɗannan matasa. Wayar polis ma za ku sata? Za mu kasance da ku Abu Suda daga nan garin Sitti, karamar hukumar Sumaila, domin jin yadda za ta kaya. Yayin da Bashir Ashir Etufe ya buɗe da dariya ya ce a gaskiya ka shiga hannun wayar jami'in tsaro za ka ɗauka. To dai Allah ya fidda na ɗaure. Marwana mai shayi zawa ciki, ga saƙonka kace ikon Allah. Kullum dai wannan abu ƙara gaba yake, abin ya kai har da jami'an tsaro. Shi yasa in zan fita nakan bar wayata a gida. Amma dai Allah ya mana tsari da magani na wannan abu. Nazir Samegu gidan Uwalle, na son gargaje da sakonka amma na yaya Nazi ya hana ni motsawa, da yake dai lokacin da aka ɗiban mana ya riga ya yi. Aisha fa gam gare ki.
Sani da ƙoƙari baba, kuma kafin shirin ya ɗora za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla. Barkanmu da dawowa. To a nan kuma wani matashi ne ya samu rabon yanka a hannunsa bayan da ya shiga faɗan da ba nasa ba, har ma aka zargi ya fusge wayar guda daga cikin masu faɗan, inda aka neme shi ƙaurawan bai aka rasa, ya ɓatan dabo shi da wayar. Ko da dai da ya shiga hannu ne, ya ce wai ya fusge wayar ne kawai don ya je ya adana wa mai ita a gida.
Sai na fusge ta, sai na shiga gida da gudu, na je na ajiye ta, sai na ɗauko gora na fito da gudu, sai na ga ban gan shi ba, ban kuma ga wanda ake cewa abokinsa ne shi ma ban gan shi ba. Nan gurin aka tambaye ni ina waya, sai na ce a ni lokacin da na fusge waya a hannunsa kafin a ce na shiga gida an riƙe ni an fusge ta, amma ban juyo na ga wanda ya riƙe ta a hannuna ba. Sai barista yake cewa ai ba zan tafi ba sai waya ta fito. Sai na tura Ibrahim nake cewa ya je ya gaya wa baban mu gashi gashi a ɗaga guri kaza za a ga wannan waya. Sai aka kawo ta nan gurin.
Amma kai a lokacin ga misali da zimman me ka ƙwace ita wayar?
Saboda ban san fuskarsa ba gaskiya, ina tunanin a wannan lokacin iyayen abu ne kamar zai iya guduwa ne, kuma gani na idan aka ce ya gudu ban san inda zan samo shi ba gaskiya, ban taɓa yi wa wani ƙwace ba.
Amma me ya kai ga cire layuka?
Na yi haka ne saboda ko da a ce an kira babu ma wai wanda zai ji ringiton ɗinta, saboda na gwada kashe ta tun kafin in shiga gida da security akai ba za ta kasu ba.
To daga ƙarshe dai mai wayar da aka fusge masa ya je ya karɓa a barsa, har ma ya nuna jin daɗinsa da karɓo masa wayar tasa da aka yi.
Muna faɗa da wani kawai shi kuma ya taso bai san me faru ba, kawai izo irfe da duka muka fara faɗa da shi. Yana mun gwari hanci na da baki na haka sai i fashi. Shi wannan wanda ya zo ya shiga faɗa. Na zaro waya ta zan yi kira sai i fizge waya sai i za ta gudu. Na tafi gida na je na gaya ba mu gashi gashi gashi, shine na ɗauko ƙaramar wayar ta shine na yau nan.
Yanzu ya batun wayar taka?
Waya ta gata sun fito min da ita.
Ya kaji wannan runduna da ta yi shige gaba aka ya kaji?
Wallahi na ji daɗi sosai labai, ba abin da zan ci wannan sai godiya. Allah saka da alheri, an kwato min haƙƙina har layuka na an bani su.
To mai magana da yawun rundunar anti-snatching phone ɗin dai da suka yi kamun, Ibrahim Garba Ahmad, ya faɗi matsayarsa kan batun.
Mun samu nasarar cafke wasu, shi babu ruwansa rigima zai je inda cewa zai je ya raba rigima har ya kasance cewa kawai shi ya yi amfani da wannan shiga faɗan ya sace wa mutum waya a jikinsa ya gudu. Ya amsa mana inda ya ɗauki waya da kuma ga inda i da waya, kuma mu je mu karɓo mai haƙi haƙinsa. Ai mu irin wannan ba ma barin su, ba irin waɗannan muke bari ba. In ka kalle su ko maganar zaka ji zaka gan su kawai a cikin maye suke. To in ma ka sake su zuwa za su ƙara shan ƙwaya su je su ƙara aikata wannan abu. To me kenan aka yi? Ai mutum ya je i huta kafin a buɗe makarantar Kiru, mu je mu tattaro su mu wuce da su can Kiru.
To da fatan dai Allah ya shirya Ya kuma kiyaye gaba, amin. Za mu je ga rahoton ranar maza ta duniya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware 19 ga watan Nuwamban kowace shekara don gudanar da bikin wannan rana da nufin ƙarfafa gwiwar maza da su zama abun koyi ga sauran maza 'yan uwansu. Inda a bana kuma aka yi mata take da ingantacciyar lafiyar maza da walwalarsu tare da bunƙasa tsarin gudanar da rayuwarsu cikin ƙoshin lafiya. Kan hakan ne muka ji ta bakin mazan, shin wani tsari suke bi don gudanar da rayuwar tasu?
Ina bin tsarika da yawa ai. Na jajirce akan nema kuma ba ruwanmu da abubuwan wasu, ba ma taɓa kayan wani. Muna fita kasuwa tun 8, ba za mu dawo ba sai 6. Kuma muna kyautata wa iyayenmu saboda duk ƙannenmu su ga me muke yi, saboda ko bayan ba ma nan su ma su jajirce wajen taimakawa iyayensu yacce za a yi alfahari da su a unguwa ko kuma a cikin gida da dai duk mutanen unguwa za su yi alfahari da su.
Ni gaskiya tsarin da nake bi shine ina kallon yayyena guda biyu, tsarin da suka bi suke cima nasara a rayuwa da kuma mahaifina. Shine tsarin da nake bi ni ma.
Akan hakan ne muka sake yin kome ga su mazan don jin yadda suka kalli ranar.
A matsayina na matashi, na ji daɗin wannan rana da aka sa mana. Matasa za su yi aiki tukuru, su nemi halal, mu dage mu dage saboda muna so mu zama wasu a rayuwa. Kana matashi sai ka yi aiki tukuru, sai ka dage, ka yi aiki da ranka da lafiyarka da zuciyarka da komai naka, shine zaka achieving abin da kake so a rayuwa. Amma ka zauna kana matashi, ba wanda zai baka.
Mun ji daɗi da murnar wannan rana saboda cewa zaka ji komai ana cewa ranar mata, ranar mata. Za mu ji daɗin wannan ranar saboda mu ringa tunawa ko kuma ta ringa ba mu ƙarfin gwiwa akan tsarurrukan da muke bi don ganin mun ci nasara a rayuwa.
Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, ya bayyana mana mahimmancin mazan a rayuwa gaba ɗaya.
Yau ranar maza ta duniya, lallai namiji yana da matuƙar amfani a rayuwa baki ɗaya. Namiji shine halitta wanda Allah ya yi ɗaya tilo da zai iya sadaukar da rayuwar shi wajen kare matarsa. Namiji shine duka yau duka gobe, yau ya kawo, gobe ya kawo, jibi ya kawo, gata a samu akasi bai kawo ba, a nuna bai taɓa kawowa ba kuma ya haƙuri. Namiji shine wanda yake tutiyan mutum, duk matsayin mutum a duniya yau aka ce ba shi da uba to lallai ya raunana. Saboda haka namiji ado ne ga dukkan wato jinsi. Bayan haka ba a iya rayuwa ba tare da namiji ba. Duk inda mata ta kai da mulki, cikar ikonta shine a ce yau tana da miji. Idan yau aka ce ba ta da miji to lallai ta samu naƙasu babba, ko mun mulkinta ko mun dukiyarta. Saboda haka maza ba ƙaramin abin a jinjina ba ne. Kuma life expectancy na rayuwar namiji, kamar yadda bincike ya nuna cewa saboda pressure da yake ɗauka da kuma ƙalubale da yake kansa, zaka rayuwar ma daɗewa a duniya ma ya ƙaranci. Zaka ga maza sun fi mata mutuwa saboda yanayin maza ne zaka gansu a gaba wajen yaƙi, maza ne zaka gansu a motoci, a tireloli, a abubuwa da yawa suna yi, suna gudanarwa, aikace-aikace na hatsari suke sa kansu saboda su kawo abinci gidansu. Saboda haka namiji abin a jinjina mashi ne, kuma muna alfahari da ranar maza ta duniya.
To daman aiko a addinance, na ji malamai suna faɗan cewar ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. To Allah ya sa mazan su fidda al'umma kunya gaba ɗaya wajen zamowa abun koyi ga kowa. Za mu je ga rahoton yadda su kuma wasu iyayen suke kalaman ɓatanci a kan 'ya'yansu, maza ko matan gaba ɗaya. Ƙarshe kalaman su taimaka wajen lalacewar rayuwarsu, tare da jakada Aisar Ɗahir Garko.
Yawan zagin 'ya'ya ga wasu iyaye mata ke yi ɗabi'a ce da ta nemi ta zama kaka gida a tsakanin wasu iyayen mata. Wannan ta sa abokan aiki Zainab Adam Hood da Khadija Salisu Umar suka jiyo mana ra'ayoyin wasu daga cikin iyaye matan wanda suke da ɗabi'ar zagin yaran nasu.
Gaskiya ina zagin su, musamman idan raina ya ɓaci, na yi magana na yi magana ba su ji ba, ina zagin su.
Gaskiya in suka kai ni makura ina yi, amma gaskiya ba sosai ba.
Sai dai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, domin kuwa jakadun dai sun ƙara jiyo mana ra'ayoyin wasu iyayen da ba sa zagin 'ya'yan nasu.
A gaskiya bana zagin su, ina ce musu dai Allah ya shirye su.
To an fi so dai a koda yaushe uwa ta zama mai kirki ta gari, tana sa wa 'ya'yanta albarka.
A zantawar jakadiya Fatima Yakub Ahmad da ta yi da wasu daga cikin yaran maza da matan, sun bayyana mana irin rashin jin daɗinsu.
Gaskiya dai tun da yake da babu ko dai idan na mata laifi ta yi makura ko a ɗauko wani abun a ce za a dake ka.
Gaskiya ina jin ba daɗi sosai saboda na san cewa zagi dole sai ya bi ka.
Gaskiya ni dai ba a zagi na, addu'a dai ake min Allah ya shirye.
Sai dai a zantawar jakada Sani Mustapha da wasu daga cikin iyaye maza sun bayyana mana irin damuwarsu akan lamarin.
Ba na jin daɗi. Abin da na fi Jin daɗi dai game da wannan al'amari, ya musu addu'a kan irin abubuwan da suke yi na ba daidai ba.
Ai abu ne mara daɗi sosai, dan ni haka ba ta faruwa ma a gidana.
Dr. Idris Salisu Rogo masanin halayyar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, ya bayyana mana halayyar yin hakan na shafar ƙwaƙwalwar yaran.
Wannan ɗabi'a ta zagi yana daga cikin babban matsalar da take addabar shi mental health stability na yaro, wato kwanciyar hankali da lafiyar ƙwaƙwalwarsa. Yana da alaƙa da irin yanayin yadda aka tarairayi ƙwaƙwalwar lokacin da take bata san komai ba. Idan har aka samu yara suna cikin yanayi na matsaloli, akwai cututtuka na ƙwaƙwalwa da ake samu sanadiyar hantara da ake wa yaro, kamar irin su narcissistic personality disorder. Yana da alaƙa da irin yanayin yadda yaro zai zama shi ma baya respecting al'umma, kullum kawai tunanin shi shi a bashi, baya tunanin me zai bayar, ga tsananin girman kai, ga tsananin rashin tausayi. So duk irin wannan cututtuka ne wanda tun yaro yana ƙarami uwa take samun masa.
Dr. Muktar Ya'u Mai Alluna, shugaban makarantar Darul Qur'an Al-Muktariya ne da ke unguwar Gaida, ya bayyana mana illar zagin a mahangar addinin Musulunci.
Iyaye ya kamata su dinga furta alkhairi ga 'ya'yansu.
Annabi sallallahu ya cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya shiru, ko ga 'ya'ya ko ba ga 'ya'ya ba. Annabi sallallahu ya ce addu'o'i uku ababan amsawa ne da aka zalunce shi: addu'ar matafiyi, addu'ar iyaye ko mahaifi ga wato ainihin ɗansu. Don haka idan mutum ya addu'a alkhairi ga ɗansa, to alkhairin zai biyo baya. In yi akasin haka, akasin haka ne zai biyo baya. Don haka tsinuwa ga iyaye duk bai kamata ba a addinin Musulunci.
Tayani mu gyara ba zai taɓa zama tayani mu ɓata ba. Aisar Ɗahir Garko, Baba Suda.
To madalla, an gaida Aisar. Kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Hassan Mamuda Ya'u ne ya tace sautin shirin da taimakon 'yan biyar sarakan Zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki kuma ya sanya min idanu. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.